Amma zan so na ga farin cikin da za ka shiga idan na baka wannan amsa.
Ai ko zan shiga farin ciki mara misaltuwa daga lokacin da kika furta min wannan amsa.
To ni ma ina.
Mahmud, Mahmud, Mahmud. Wai kai baka gajiya da barci ne?
Me yasa ka tada ni a lokacin da bai kamata ba? Na haɗu da yarinyar nan tana so ta bani amsa. Gashi yanzu ka zo ka tada ni. Da ka jira kaɗan wallahi da ta bani amsa.
Wai kai har yanzu baka mance da yarinyar nan ba?
Ko kai me yasa kake yawan maganar rabuwa da wannan yarinya? Ba zan iya rabuwa da ita ba. Domin ita ce rayuwata kuma ita ce ruhina. Ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Abokina, ka kwantar da hankalinka. Na san yadda za a yi.
Eh.
Amma yanzu ka je ka saya mana biredi mu karya tukunna.
To ko kai fa abokina?
Yanzu kar ka ji komai, hanzarta ka je.
To ba damuwa abokina.
Nawa nawa? 50 100.
Yarda ni maki bannaki, na yi alkawar zanar keki ina.
Abu Mahmud, me ya faru yau ko sallama babu?
Ka bari kawai Faruk.
Amma Mahmud, lafiya?
Wallahi yanzu muka sake haɗuwa da yarinyar. Tana gani na fa ta kama zubar da hawaye ina gaya ma. Kai yarinyar nan na lura kwata-kwata ba ta son gani na.
Gaskiya Mahmud ba haka ba ne kawai, akwai dalili.
Dalili kuma? To don Allah faɗa man dalilin in ji.
A'a Mahmud, ko ni ban san dalili ba, amma tabbas akwai dalili.
To ya za a yi na san dalilin?
Hanya ɗaya ne kawai, idan kun sake haɗuwa, kada ka bari ta ganka.
To amma menene ya sa ka ce haka?
Ya kamata mu san sunanta, ƙawarta, amma kafin nan dole sai mun san gidansu.
To ta yaya hakan zai yiwu? Ka san ba za ta saurare ni ba.
Eh na sani, shi yasa na ce in ka ganta ka ɓoye, ka dinga binta a hankali har gidansu. Da mun san gidansu, sauran zai mana sauƙi.
Eh to gaskiya Faruk, wannan shawarar taka ta yi, kuma insha Allah zan yi amfani da ita.
Ka san me Umar? Dadi ya ce mu in yi aure ka san ina za mu je ko mu?
A'a Kausar, sai kin faɗa.
Wallahi daɗin mu ya ce Dubai za mu je.
Dan Allah da gaske kike yi Kausar?
Wallahi kuwa baby.
Yallaɓai za ka muku abu ne?
Wallahi ba abin da zan sha ma ka tambaye shi ka ji.
Ba na jin cin wani abu, kawo mana ruwa ma ya isa.
Kawai ko yallaɓai.
Kausar, amma daɗi yana ji da ke fa.
A'a Umar yana ji da mu dukan mu dai.
Sosai ma kuwa Kausar.
Sannan ya ce zai canza mun mota cikin satin nan. Eh bara in zuba maka ruwan ka sha.
Zuciyata ke taimun nuni, ki taimaka ki cire ni a kunci, son ki ya zanto mun.
Amma Kausar, ai motan ki bata tsufa ba.
Ke ce mukullin zuci ina.
Eh na sani, na gaji da ita ne.
Wani daban nake so.
Wanda ya fi wannan kenan ko?
Sosai ma Umar, kai da ka san komai. Kuma ka san me Umar? Ya mun transfer ɗin miliyan 10 a cikin account ɗina.
Kausar, amma fa miliyan 10 fa kika ce.
Eh mana, ko yayi yawa ne?
Gaskiya yayi yawa fa Kausar, har miliyan 10 fa.
Umar kenan. A hakan ma kaɗan ka gani, sai mun yi aure tukun.
Amma gaskiya Daddy yana ji da ke.
Kai dai kawai Allah ya nuna mana ranar bikin.
Amin Kausar, ko ni na kosa lokacin yayi ya zo.
Allah ko Umar?
Eh wallahi, na ganni a Dubai daga ni sai ke.
Gaskiya kuwa ba mai takura mana, za mu ci amarcin mu cikin kwanciyar hankali.
Haka ne Kausar, ni ma zan so in ga wannan ranar.
Umar, ka san me, ba na account number ka.
Kausar, zaki min transfer ne?
Eh mana, duk na lura ba ka son tambaya na kuɗi, bai kamata kana barin account ɗinka yana low ba. Kuma kar ka manta yanzu ba kaman da ba ne.
A'a Kausar, ba haka ba ne. Yanzu akwai wasu 'yan canji a account ɗina kuma za su kai ni wasu kwanaki, shi yasa ban miki magana ba.
To na ji, ni yanzu dai ba na account number ka.
Ai na yi saving a wayanki, kawo wayanki na nuna miki.
To gashi.
Yauwa ma gashi nan.
Yauwa, na tura maka 5 million. Dan Allah ka da abin da ya kamata, ka ji ko?
Kai Kausar, har miliyan 5? Kai to na gode.
Ka gani ko?
Me ne kuma yanzu?
To ni da kuɗin duka ba naka ba ne?
Eh haka ne Kausar.
To me yasa kake gode mun kuma?
To dan Allah ki haƙuri Kausar. Na manta ne, in Allah ya yarda hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Yau kwata-kwata baki riƙe karatu ba.
Wallahi Sadiya, ba lafiya ba. Wani gaya ne da ya takura ma rayuwata, wai shi yana sona.
Wannan shi yasa kike tayar da hankalinki?
Eh mana, dan kin fi kowa sanin dalilin da yasa bana son wani abu ya haɗa ni da soyayya.
Okay, I know. He's the one that is in love with you now, or are you in love with him?
Sadiya kenan, akwai matsala.
Matsala kuma? Wani irin matsala?
Wallahi na fara son shi.
Subhanallah, kin fara son shi?
Eh Sadiya, dalilin da yasa kenan hankali na ya tashi.
To lallai akwai matsala.
Sadiya, me abin yi? Wallahi bana so na kamu da son shi.
To ai ke ma fara.
To ai na ma fara. Bana son dai na kamu ne.
Tab, amma abun ya daidai?
A'a, amma ya dan kwana biyu.
Yanzu abun yi kawai ki guje masa.
Eh, ina ƙoƙarin yin hakan, amma kullum yana biye da ni.
The advice I'm going to give to you now, just test him and see. Not all men are the same.
What do you mean?
Ina nufi ki ba shi dama mu ga irin son da yake miki.
Amma kin san abin da kike gaya kuwa?
Of course I know, domin ba kowa bane mayaudari, amma an yi wani zuciyan shi don son ki. Maybe wannan shi ne.
Amma kina ganin ba matsala kuwa?
Ilham kenan. Ki yarda da ni, kar ki ji tsoro, insha Allah ba wani abu.
To shikenan, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin, to ki dan yi murmushi mana.
Kikan ba za ki taɓa canzawa ba wallahi.
Ko ke fa, I know even if you marry, you're not going to forget me, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yan uwa. Sunana Abdulhamid Aliyu. Ina mai ba da haƙuri sakamakon rashin ganin shirye-shiryenmu da muka fara yi na comedy da shauran wasu abubuwa. Yanzu dai muna nan muna shirye-shiryen za mu ci gaba da nishaɗantar da ku akan akwai YouTube channel ɗinmu, ku tuntuɓe shi, Abdul Fasaha TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana liking, ku danna ƙararrawa ta sanarwa yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri za ku samu insha Allahu ta'ala. Sannan kuma ko ku tuntuɓe mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul AK TV, shi ma ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa ta sanarwa don samun sababbin shirye-shirye idan mun ɗora insha Allahu. Saboda haka Ku ci gaba da bibiyan mu, godiya muke yi. Gaisuwa ga masoyanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Shi yasa na ce in ka ganta ka ɓoye, ka dinga binta a hankali har gidansu. Da mun san gidansu, sauran zai mana sauƙi.
Eh to gaskiya Faruk, wannan shawarar taka ta yi, kuma insha Allah zan yi amfani da ita.
So ta.